A cikin wannan bidiyo zaka koyi yadda zaka gane support and resistance, sannan da yadda zaka yi trading din shi. Idan kana son ka fahimci wannan shine support ko resistance, to ka samu confirmation guda uku kamar yadda kake gani a jikin hoton nan. Wannan zai tabbatar maka da wannan support ne ko resistance. A cikin wannan bidiyo, a wannan layi green din shine resistance, wannan jan layin shine support. Yadda support and resistance suke kaman a floor ne da ceiling. Shi ceiling yana hana abu yayi sama, shi kuma floor yana hana abu yayi ƙasa. Sannan a support level, buyers suna hana kasuwa ta yi break out ta koma ƙasa, ta yi breakdown. Shi kuma a resistance level, sellers suna hana kasuwa ta yi break off. So yadda kasuwan take shine, idan dai har kasuwa ta yi breaking support level, to za ta yi creating sabon support level, shi kuma wannan support level na baya zai dawo resistance level. To wannan shine a halayyar kasuwa ta forex ko crypto ko sauransu. Kamar yadda kuke gani, yanzu ta yi breakout. Yanzu gashi nan yanda kasuwan take tafiya, tana tafiya menene? In sideways. So yadda za ka yi trading din support and resistance level a nan gurin shine, idan dai za ka yi supporting din, za ka yi placing din long position ne, za ka sa stop loss ɗinka ƙasa da support level, sai ka sa take profit ɗinka daidai kan resistance level ko kuma ƙasa da shi. A duk lokacin da ka yi placing trade, kamar yadda kuke gani, za ka kalli yadda kasuwar take tafiya. So yanzu kamar yadda kuke gani, kasuwa har ta yi menene? Ta yi hitting TP ɗina, na samu profit. So idan dai ka zo ka, yadda za ka yi placing in short position kuma shine, kun san cewa idan dai kasuwa ta je ta resistance level, za ta yi ƙasa ne, right? So don haka idan dai ta je ta resistance level za ta yi ƙasa, to za ka yi placing din short position. Idan dai ka yi placing din short position, za ka saka SL ɗinka ƙasa, za ka saka SL ɗinka sama da resistance level, za ka saka TP ɗinka kuma daidai kan support level ko kuma ɗan sama da shi kaɗan, saboda ya zamanto ya hitting da wuri. So kamar yadda kuke gani, da zaran ka yi placing ɗin trade ɗinka, yadda kasuwar za ta tafi, kun kalli tana yowa ƙasa, tana yowa ƙasa, ma'ana sellers suna turo ta ƙasa kenan. So yanzu har ta riga da ta yi menene? Har ta yi hitting ɗin wannan TP nawa. So wannan shine yadda za ka yi a placing trade da support and resistance. Na gode. Idan kuna son irin wannan bidiyo, ku yi mun magana.